Wallahi da zaran aka ce hankalin namiji ya karkata a wani gurin, wallahi Allah ya sa kullum me zaki riƙa mushi ruwan gwalagwal ki da fama yana ci, wallahi bai kallon ki.
Ko da Baki bai da addu'a ba ko?
wani ha ba. Ai ko addu'a muke, mu da muke askar.
To ya an kai ci nasara akan ki?
Wannan na ce maka lokaci ne da nufin Allah. Allah ya riga ya tsara sai haka ta faru. Ha ba dan mijinki yana son ya ƙara aure, sai a ce duk dai wanda zai ɗauko miki, ai kamata a ce da fahimta tsakaninku. Duk inda za mu haɗu da sai mun yi jidali. Za ta kalle ni ne ta watsar, ta ce kuma ta da buga kafa ba sai na shiga. Duk abin da zai faru ya faru.
Shekarar kun da rabuwa da shiya?
Yanzu muna da shekara 5.
Da rabuwa da shiya kuma?
Shekara 5 ko 4.
Har yanzu baki ƙara aure ko kuya?
Na yi aure.
Da wani kuma?
Eh.
To shi fa?
Gaskiya ne.
Magana ba daɗi.
Gaskiya.
To shi zani ke yi ko kuma ya?
To gaskiya bai da ke ni ba.
Ya maki ɗan ƙarin to me maki?
Gaskiya na yi ci.
Zuciyar ki yadda ka kenan?
Eh.
Yaya?
To yanzu ka san ni ban ma san ta inda zan fara maka shi wannan bayanin ba gaskiya.
Aure sake koko da mi?
Gaskiya.
Mata nawa taɓa yi?
Ni ta shidda.
Subhanallahi. To ke irin yawanci zaki ga akwai mata a ne, a kuma namiji da na sani ya ce shi bai da ana aure sake ba, amma ya aure mace ta kusa kai 20. Akwai kuma wadda tana nan tun da ya aure ta bai taɓa saken ta ba.
Allah ne.
Kuma ya ce ta fahimta ta yi kiran ba ke ƙoƙari kin ka fahimce shi ba.
Ai ko iya fahimta ko na fahimta daga kwanan mutum ka tashi da shi a guri guda. Ai duk wata fahimta ko duk wanda zai ce bai fahimta ka bai a ce din magana ce.
Tsakanin wannan da wancan ne, wanda ke ka son ki koma ma?
Eh?
Wanda kika son ki koma ma?
Duk wanda Allah ya riga ya tsara.
Wanda kin ka hiso cikin su?
A wannan kuma ban san amsar da zan iya bada ba. Nike wallahi har na sha zukunna har ƙasa.
Ki ba mijinki.
Wallahi in zukunna har ƙasa ina bada haƙuri, wallahi na sha in duka ina zubar da hawaye na dan girman Allah abin cikin ɗiyana. Ko da ba komi kuwa.
Amma da haka na sai da kin kai waje.
To ba Allah ne riga ya tsara ba? Na isa in hana kadarori na ne su faru gare ni? Ai ban isa in hana ba duk abin da Allah ya riga ya tsara. Kai ni fa wallahi na so in rayu cikin ɗiyana fiye da tunaninka. Ina sha in ga yaro ɗan ƙarami. Yanzu in ga namiji ya shigo ɗiyana ni da shi mun ruga mana mai oyoyo. Abin yana burge ni in kai yaro na makaranta ko da a ce ubansu bai da kai su. Su dawo muna hira da ɗiyana in kwanta tare da su ina runguma da su. Ko da ko a ce ɗakin su daban na daban, amma sai na tabbatar da sun yi bacci ina runguma da su sannan in je in kwanta.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saura da mu a daidai wannan lokaci, inda a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci a za mu fara kawo muku wani sabon shiri mai suna ciwon ya mace, wanda ciwon ya mace ciwo ne wanda za mu rinka tattaunawa da mata, musamman a zawarawa ko kuma mata waɗanda sun ka taɓa rayuwar aure. A manufar wannan shiri shine faɗakar da matasanmu mata, musamman da masu kansu maza, akan rayuwa ta aure, wanda da dama idan mutum bai taɓa aure ba to akwai abubuwan da ya kamata a ce ya sani kafin ya auren, ko kuma idan ma ya auren akwai abubuwan da ya kamata a ce ya rinka kula da su ba. Wanda a wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin baƙinmu da za mu hara tattauna da su a wannan shiri, wanda masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce waƙa a baki mai tafi daɗi. Za mu so mu ci cikakken sunanki.
Sunana Hawwa'u.
A malama Hawwa'u, a ke asalin ina ce?
Ni asalin na Bakatsina ce.
Bakatsina ce. To ga ki a jihar Zamfara, me ya kawo ki a jihar Zamfara?
To gaskiya aure ya kawo ni.
To aure ya kawo ki a jihar Zamfara. To kusan idan an ka ce aure, aure ne wanda kusan in an yi shi kusan duk wanda ya aure babbar fata ita ce da ya mutu ka raba.
Gaskiya ne.
Mijinki kuna tare ko kun rabu?
Gaskiya mun rabu.
Me ya raba ku, rasuwa yayi ko kuma just kawai ta Allah ce ta yi?
Ta Allah dai ce ta faru.
Me ya raba ki da mijinki?
To gaskiya Allah dai ya kawo mana abu na ɗin zamani.
A Allah
Abinci na riga ya ƙare a cikin gidan shi ne.
Shi yasa kun ka rabu.
Eh.
To yawanci zaki ga da wahala a rabu, ko kuma ba a cika dai rabuwa ba idan an taɓa haihuwa tsakanin miji da mace. Ko kuma idan kin gama an rabu ɗin.
To kila wani muhimmin abu ne ya sa an ka rabu ɗin. Kun taɓa haihuwa tare da shiya?
Mun taɓa haihuwa ɗaya biyu.
Ɗaya biyu. Me yasa kun ka rabu?
Allah riga ya tsara haka, ya riga ya rubuto da sai haka ɗin ta faru.
A kun yi shekara nawa kuna rayuwa aure da shiya?
Mun yi shekara 12.
Kuna rayuwa aure da shiya. A ya yanayin da kun ka gamu da shi yake ta kai ga aure?
Gaskiya mun yi soyayya mai ƙarfi tare.
A mai ƙarfi kamar yaya?
To mun dai haɗu, ya je aiki ne a garinmu, muka haɗu muna soyayya, yana so na ina son shi. Na ta kai da mun yi aure.
Kun yi aure. Yawanci wasu na cewa idan an yi, yawanci wasu na ganin aure na mutuwa ne sanadiyar auren dole. Ke babu wani abu da ya jibanci auren dole tsakanin ku da shi?
Gaskiya mu ba a mana auren dole ba, auren soyayya muka yi sosai ma kuwa.
To bayan kuma kun yi aure na soyayya, har kuma an yi aure, me ya an kai rashin jituwa ta shiga?
To ka san dama an ce zo mu zauna zo mu saba. To gaskiya lokacin da ya alhamdulillah.
To kuma masu iya magana sun ce a kusan ko in ce zarar an yi aure za a ce Allah ya ba ku zama hankuri kuma yana yi bari na bari. Ok, a yana yi bari na bari din ne kin ka kauce ma?
To gaskiya iya bakin ƙoƙari. Ni ga zamana ga mijina na nuna mai soyayya kuma ina mai biyayya daidai bakin gwargwado.
To
shi ma ya sani. Allah dai ne ya riga ya tsara haka din.
Me ya kawo raba ku?
To gaskiya yana so na kamar da ka ji na ci maka sosai. Kuma ni har ga Allah ina son shi. To ni abin da ya fara ba mu saɓani, ina da gaskiya kishi. Ina da kishi sosai. To mun zo mun yi aure haka, mun koma Jangebe da zama. Mun zauna wani gari da ke Jangebe, mun koma muna rayuwa da shi. Bayan mun koma muna rayuwa da shi wani gari, to irin haka akwai wata lokacin tantiriyar iska ce a cikin garin. Yarinyar ba ta da kunya kuma kowa ya santa. Sai ta fara baɗan man miji. Ni kuma na fahimci ta fara baɗan man miji. Wallahi zuciyata ni ban santa ba. Ina da wani abu, duk da za a zo a kawo min labari, in dai ba ni na gani da idona ba, to ban karauwa.
To ba ki ganin cewa tun da ita ma tana son mijinki ne da sunan aure, a kamar da an ka aure ki, ke ba ta dama ne ta shigo? Ba ki yadda ta aure shi ba ne?
A'a, ai kuma ga yanda lokacin abin yake bai da halin riƙe mu biyu. Shine.
To ba ki ganin cewa arzikin ta daban naki daban?
Ha, ba dan mijinki yana son ya ƙara aure sai a ce duk dai wanda zai ɗauko miki, ai kamata a ce da fahimta tsakaninku. Duk inda za mu haɗu ta sai mun yi jidali. Za ta kalle ni ne ta watsar, ta ce kuma ta da buga kafa ba sai na shiga. Duk abin da zai faru ya faru. Ni kuma abin ya nuna sai in same ta da bugu.
Kun ka ta bugu, kun ka ta faɗa tun waje?
Waɗa? Ina ni da ake iskowa a gidana?
Ok, gidanki ake isko ki kuma?
Gidana ba ake isko na, ni ba na iskowa. Ai ni gidana ake isko ni. Ban taɓa manta akwai wani lokaci ta iskon da tsohon ciki na shekara wata 7 cikin. Tsoho ina cikin ma da wuya, ina zama da ƙyar, ina tashi da ƙyar. Sai na ji an ce ana mun magana, in ji mai gadin gidan. Ko da na taso in buɗe ƙofa sai aka ce min ai ta miƙe hanya. Sai na ce to a ce mata na hito ta dawo. Ko da na je na ce mata ya aka yi? Dama ni ce na tafi buɗaki, na ji wani labari ne dangane da cewa kin ce ban auren miki miji. Na ce aura mun ke ce wadda kike buɗa? Ta ce in. Na ce to mi kawo ki gidana? Dan ni ban san ki ba. Abin da ya kawo ni in zo in ƙara iya tabbatar miki da cewa sai na aure shi, saboda na ji an ce kin fara biyar bokaye da malamai a kaina. To in ce miki aure sai an yi, na ce to ki dai kin san bokan da na kai ma kuɗi na? Ce ta san shi. A guri kaza ki. Na ce to na baki sallahu ki gaya ma wani, dan ki yanzu ba za ki koma lafiya ba. Ki gaya ma wani a ce kuɗin nan da na bashi na yafe mishi ne, ni bari in illata ki da hannuna.
Kina da tsohon ciki in
Ina da tsohon ciki. Ya zo ya shiga gaban mu, wuce ki tafi gida. Na ce ita baka ce gar ta isko ni gidana ba matsayina na matarka. Amma ita har ta samu ƙarin gwiwar da ke Ta tare da jikinta na soyayyar da kuke ma junanku. Matsayina na matarka ta sanna ta isko ni cikin gidana, wai kuma ka ce wai in jaye. Ni ita ya kamata ya jaye ma wani? Dan ni yanzu ni na ga gidana ne nan gurin sarautar da nake. Cikin gidana ni sarauniya ce. Ta wuce. Ka ina bakin ta fa bai yi shiru ba. Kawai ta ci gaba da magana, wallahi ban san lokacin na kai mata wani wawan bugu ba.
Kina da tsohon cikin?
Wallahi na manta da ina da ciki.
Ah, ya aure ta?
Ina magana aure? Ai ba magana aure a tsakaninsu. Ai ba ya auren ba. Amma kan na samu tashin hankali.
To sai ko me ya kasance?
Kawai muka ci gaba da jidali.
Da shi ya?
Da ita, a ni ban jidali da shi ai. Shi ai ya kai here kallon kallo. Ban jidali da shi amma ita dai.
Kin dai hana ya auren?
A ina maganar na hana auren. Lokaci dai ne ba.
To sai kuma me ya ƙara kawo matsala?
Matsalan mata farko kenan gaskiya, amma baya da haka gaskiya ni ban cewa ga wani matsalan da ya fara shiga farkon dai mu fara masayi yawu ya faɗi in faɗi ranar ce. Gaskiya.
To ke da me baki kankan da kai ba, kin kai hankuri ba?
To.
Tunda an ce durƙusa ma wada bai hana mutum ya tashi da tsawo ne.
Gaskiya ne. Cap dija. To abin da kamar wuya.
Kin kasa?
Na kasa haƙuri, amma kuma na bai yawa na.
Kenan yi na ya bari na barin nan da yake kin ka kasa yi.
A'a. Ai ko duk wanda ya gani wannan abin da aka mai, su da kansu mutanen ma unguwa ga lokacin ana ta mamaki me kawo ta gidana matsayina na matar aure da ban san ma ko ina a cikin gurin ba.
Ga a matsayin ki na baƙuwa.
Baƙuwa da na je.
A to daga nan sai kuma me ya ƙara ci gaba da shiga matsalar ku?
Gaskiya tun daga lokacin da sha alwashi aka yi na daina jin wani daɗin rayuwa. Na rage jin daɗin
Kuma ke da mijinki a gidanki yake tare kuka rayuwa, amma kuma ta hana ki jin daɗin mijinki.
Sosai kuwa. Kiran waya sai bayi.
To ke gashi kuma kusa gare ki kullun.
To kin ta wani wata gare ki? Ka ɗauko ni ka aje ni.
Irin ko irin
Ba ni da uwa, ba ni da uba, ba ni da ɗan uwa. Ban da kowa sai shi sai Allah, in bai kula da ni ba wa zai kula da ni?
Ko irin yar ƙwarƙwasan nan ta mata.
Kai kai.
Duk ke ki ɗauke mai hankali duk kin hakasa.
Ha ba dan Allah.
Kin ka bari wata daga waje.
Ha ba dan Allah. Ai wallahi da zaran aka ce hankalin namiji ya karkata a wani gurin, wallahi Allah ya sa kullum me zaki riƙa mushi ruwan gwalagwal ke da fama yana ci, wallahi bai kallon ki.
Ko da Baki bai da addu'a ba ko?
wani ha ba. Ai ko addu'a muke. Mu da muke askar.
To ya an kai ci nasara akan ki?
Wannan na ce maka lokaci ne da nufin Allah. Allah ya riga ya tsara sai haka ta faru.
Shekarar kun da rabuwa da shiya?
Yanzu? Muna da shekara 5.
Da rabuwa da shiya? Kuma Har yanzu baki ƙara aure ko kuya?
shekara 5 ko 4. Na yi aure.
Da wani kuma?
Eh.
To shi fa?
Gaskiya ne.
Magana ba daɗi.
Gaskiya.
To shi zani ke yi ko kuma ya?
To gaskiya bai da ke ni ba.
Ya maki ɗan ƙarin, to me maki?
Gaskiya na yi ci.
Zuciyar ki yadda ka kenan.
Eh.
Yaya?
To yanzu ka san ni ban ma san ta inda zan fara maka shi wannan bayanin ba gaskiya. Dan abin ma ni har na manta nake da shi.
Kenan shi baki masu labari ne haka?
To gaskiya.
To me yasa baki koma ma mijinki na farko ba tun farkon kuma kin ka auri wanga?
Mijina na farko?
Bayan kun rabu.
Ya zo ya ba aiki inda nake, in ba kowa ya daman ba ma yi.
Kun rabu.
Tunda muka rabu ba mu waya.
To shi wannan ɗaya nawa kuke da shi ya?
Ɗan ɗa guda ne.
Me raba ku shi?
Allah ne ya riga ya kawo. Abinci na ne ya ƙare shi ma a gidan shi.
To shi ma matsala an ka samu daga gare ki ko kuma daga gare shi?
To ka dai san daman bai yiwa a ce wai wannan yana da gaskiya wannan ba da gaskiya. Shi kusan halin shi ne haka.
Aure sake koko da mi?
Gaskiya.
Mata nawa taɓa yi?
Ni ta shidda.
Subhanallahi. To ke irin yawanci zaki ga akwai mata a ne a kuma namiji da na sani ya ce shi bai yadda ana aure sake ba, amma ya aure mace ta kusa kai 20.
Akwai kuma wadda tana nan tun da aure ta fito a sakin ta ba.
Allah ne.
Kuma ya ce ta fahimta ta yi. Kiran ba ke ƙoƙari kin ka fahimce shi ba.
Ai ko iya fahimta ko na fahimta daga kwanan da mutum ka tashi da shi a guri guda. Ai duk wata fahimta ko duk wanda zai ce bai fahimta ka bai a ce duk magana ce.
Tsakanin wannan da wancan ne, wanda ke son ki koma ma?
Eh?
Wanda kika son ki koma ma?
Duk wanda Allah ya riga ya tsara.
Wanda kin ka so cikin su?
A wannan kuma ban san amsar da zan iya ba da ba.
To amma dai ga maganar farko ma da mun kai da kiya ta nuna min cewa kusan a kin ɗan hida sa da na farkon.
Kai, to ai wannan soyayya ƙurciya ce.
To yanzu su aka son suna.
Ya Hausa sun sana.
Yanzu saurayi nawa, ko in ce yanzu bazawari nawa a gare ki?
Bazawari ina dai da saurayi.
Guda nawa?
To ba ka ganin har yanzu yarinya ce? Ina dai da Ɗaya uku, to ai baka ji an ce ita mace ko haihuwa nawa ta yi ba inda da abin nan normal ne.
Ɗaya uku. To a tun da yanzu gashi kina bazawari nawa a gare ki, ko ba ki son ki faɗi dan ɗaya ga da
Ban da yarsa masu sona.
To wani akan gaba?
Kai. Ta sirri.
A sirri ne kenan, kamar kin ka faɗa cewa akwai su da yawa, amma dai wanda kika so din.
A'a, ni ban ce maka akwai su da yawa ba. Ban ce maka akwai su da yawa ba.
A to a tunda kin ka ce ba ki faɗin suna ne.
A'a, ban ce maka
Dan kila idan sauran ki ya gani ya ce ko tunda kin ce saurayi gare ki.
A'a, ban ce maka dai suna da yawa ba.
A tun bayan da kin kai aure har zuwa ɗinnan mutane biyu da kin ka aura kuma Allah ya raba tsakaninku.
Gaskiya ne.
Me kika tunawa wanda in kin tuna shi zaki ga da kin yi da kin sani na yi na yi?
In yi nadamar da na sani ne.
Wanda a zaman ki na aure kin yi shi kuma kin yi da kin sanin yi ne.
Gaskiya ni ba abin da nake da na sani rabuwa da ɗiyana.
Rabuwa da ɗanki?
Yi wallahi. Wallahi. Yana mun ciwo fiye da tunaninka.
A kin rabu da su ba. Akwai kila wani, akwai kila mata da za su kalli wannan bidiyon. Wasu kila suna can suna yunkurin suna da ɗaya kuma suna yunkurin su kashe aurensu, wanda matsalar da ya gare su ne. Idan an ka ce ki ba su shawara a rayuwa, wace irin shawara za ki ba su?
Zan iya ba su shawara. Me zai hana mu ci gaba da haƙuri? Na farko dai ba abin da fitarki za ta ja miki da ita. Ki zo kina jawarci, babu wanda ya san cinki, babu wanda ya san shanki, ba mai taimaka miki da ₦5. Amma da ƙarshe ya koma yana ce miki yar iska. Duk yanda ko aka yi aure mutunci ne gare shi da daraja da kima. Matsayinki na mata aure ka fito da a girmama ki a daraja ki. Ka san Allah ya sa mu aure albarka. Duk lalacewa kin lahi kin wani. To kun na fito ba dole ba ce dai an ce tashi ka tai bayan da zaki. Kaga nan fa ni ban hoyaji. Ka ni batun cikin tarihin rayuwar aure na, billahi lazi ban taba haɗa kana na ji aka mun zama sulhu da namiji ba. Sai dai in ta kama can wadda yau da baya da yau amarya ina gidan shi. Ta je ta kai kara ta gidansu, a zo a haɗa mu. In aka haɗa mu kai baki ma ni bana da shi na mai da magana sai dai kuka. Saboda ganin nake ni ga ni an cuce ni amma a hana min magana. Kuma in an zo ana magana saboda me? Saboda ganin nake in aka hika arziki an hika ne. To ni na kai kuka na ga Allah, ai ni ba a yi ni ga Allah ba. Kabari za a kina a sa ki, kabari za a sa ni. Kuma abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ina son ɗiyana an raba ni da su, kuma wallahi ba dan ina so ba. Kuma ganin nake akan ɗiyan zan iya komi.
Kina kwana nawa ke ga ɗanki yanzu?
Kai, ban iya kwanaki ban gane su ba.
Akai akai kika?
Wallahi ina shirya in tafi can in je ga ɗiyana. In zauna da su mi hira mi wasa mi dariya. In ja su mu gudu tsakar gidan kakanninsu. In je gidan in zauna in ci abinci mi hira da sarakuwata. In shirya in taho, in tana da hura ta bani in taho da ita ma in sha.
Kina son a 'ya'yanki?
Sosai.
Kuma su suna son ki? Shi mijinki na farko fa?
Yana so na? Kai, soyayya ake mun fiye da tunaninka na ce ma.
Yanzu tun da kun rabu yana son ki har yanzu?
Wallahi sosai.
To me yasa ba a
Saboda ya kai in ya gane ni ma haka da irin yau in yi ko shiga gyale haka ko da bin magana ba, in muka haɗu ko da zai ga min magana in wuce wuce, amma zan gani a fuskansa. In na kalle shi ko da ba zai mun magana ba.
Tun da kina son ɗayanki, suna son ki, ke kuma wai shi kuma yana son ki, me yasa abba za a kuma ba?
To in Allah ya hukunci da in koma gidan shi zan koma.
Wannan nufi ne na Allah. In Allah ya riga ya tsara haka ɗin, zan koma. In kuma Allah bai tsara ba, duk yadda nake so in koma ko shi dai nake so in koma, ai ba zan koma ba.
Idan wata matashiya ko matar aure za ta kalli wannan bidiyon, ki ba ta shawara akan rayuwar aure, wace shawara za ki ba ta?
Ni wallahi zan iya ce mata ci gaba da haƙuri. Daman zaman aure zo mu zauna zo mu saba. Ki fahimce shi ya fahimce ki. In yana miki wani kuskure na wanda baki so, ba cikin bayyana jama'a za ku fito ku ta ce ta ce ba. Ki bari sai irin dare ya gama cin abinci ku zauna, baban wance ina so mu yi magana. Gaskiya abin da kamun ɗazu ban ji daɗin shi ba. Kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza. Dan Allah ka bari, ni ina son in na maka abin ka daina yanke min hukunci cikin bayyana jama'a. Amma cikin bayyana jama'a misali yake mata. In kuma yana wani fushi ne misali, ta zauna da ta fahimtar da shi su bar wannan. Saboda ai ka gani aka ce maka a zo teburin sulhu, in aka zo duk wani ne in ka san kai kuskure karɓa abinka. Ki karɓa ki ba da haƙuri. Ni gan nake wallahi har na sha zukunna har ƙasa.
Ki ba mijinki
Wallahi in zukunna har ƙasa ina ba da haƙuri, wallahi na sha in duka ina zubar da hawaye na dan girman Allah abin cikin ɗiyana. Ko da ba komi kuwa.
Amma da haka na sai da kin kai waje.
To ba Allah ne riga tsara ba? Na isa in hana kadarori na ne su faru gare ni? Ai ban isa in hana ba, duk abin da Allah ya riga ya tsara. Kai ni fa wallahi na so in rayu cikin ɗiyana fiye da tunaninka. Ina sha in ga yaro ɗan ƙarami. Yanzu in ga namiji ya shigo ɗiyana ni da shi mun ruga mana mai oyoyo. Abin yana burge ni in kai yaro na makaranta ko da a ce ubansu bai da kai su. Su dawo muna hira da ɗiyana in kwanta tare da su ina runguma da su. Ko da ko a ce ɗakin su daban na daban, amma sai na tabbatar da sun yi bacci ina runguma da su sannan in je in kwanta.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.